Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya ta fara gudanar da zanga-zanga. A ɓangaren tsaro kuwa, ƙungiyar Boko Haram na shirin kai hari kan babban masallacin Abuja. Har yau muna ɗauke da rahoton da ke cewa gwamnan jihar Imo ya biya manoma albasa diyan naira miliyan 10. Idan muka je ƙetare kuma, garken giwaye sun lalata amfanin gona a ƙasar Mozambique. Da ƙarshe za mu kawo muku rahoton wasanni da ke cewa Ronaldo zai tattauna da Manchester United kan komawarsa a ƙungiyar. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai bar ƙasa Najeriya zuwa Liberia domin halartar bikin samun 'yancin ƙasar na 175. Shugaba Buhari, wanda zai kasance ɗaya daga cikin manyan baƙi na musamman a taron, zai haɗu da manyan shugabannin ƙasashen duniya don taya al'ummar Liberia murnar bikin mai taken samar da haɗin kai da zaman lafiyar tabbatar da ci gaba a cikin al'umma. Wata sanarwa da babban mataimakin shugaban ƙasar na fannin watsa labarai Garba Shehu ya fitar ta ce, shugaban ƙasa Buhari zai samu rakiyar ministan harkokin waje wato Geoffrey Onyeama da daraktan hukumar jami'ai na musamman wato NIA Ambassador Ahmad Rufa'i. Da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya wato NLC ta fara gudanar da zanga-zangar kwana biyu domin nuna goyon bayanta ga ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU da suka shafe watanni suna yajin aiki. Tuni dai ƙungiyar ƙwadagon ta umarci rassanta na jihohi da su shirya gudanar da zanga-zangar kwanaki biyu domin nuna goyon bayan su ga ƙungiyar ta ASUU. A jihar Kano an rahoto cewa tuni haɗakar ƙungiyar ƙwadagon suka fito domin fara gudanar da zanga-zangar. Tun a ranar Litinin 14 ga watan Fabrairu ne ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASUU ta tsunduma yajin aikin gargaɗi ga gwamnatin Najeriya na tsawon wata guda. To a ɓangaren tsaro kuwa, mayaƙan Boko Haram da 'yan bindiga na shirin ƙaddamar da farmaki kan babban masallaci na ƙasa da kuma makarantar horar da lauyoyi da ke babban birnin tarayya Abuja. Jaridun cikin gida sun rahoto ta sahihiyar majiya na cewa 'yan ta'addan ƙarƙashin jagorancin Kacalla Ali Kawaje da Kacalla Ɗan Sadi na kitsa yadda za su sace malamai da ɗalibai daga makarantar ta horar da lauyoyi da ke Buwari. Tuni 'yan ta'addan suka nazarci tsare-tsaren tsaron da ke makarantar domin sanin yadda za su ƙaddamar da farmakin da miyagun makamai da suka haɗa da rokoki. Har ila yau 'yan ta'adda na shirin dasa bama-bamai a kusa da harabar masallatai da coci-coci da sauran wuraren al'umma. Majiyar ta ce babban masallaci na ƙasa shi ke kan gaba a shirin su na ƙaddamar da farmakin. Wannan na zuwa ne bayan ma'aikatar ilimi ta ba da umarnin rufe makarantun haɗaka na sakandaren gwamnatin tarayya da ke Abuja saboda fargabar fuskantar harin daga 'yan ta'adda. To har wayo ƙungiyar manoma albasa ta Najeriya ta tabbatar da cewa gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, ya biya wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar naira miliyan 10 diya biyo bayan asarar da suka tafka a bara. Manoman sun tafka asarar ne lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai musu hari a kasuwar sayar da albasa da ke ƙaramar hukumar Ahiazu Mbaise da ke jihar Imo. Haka zalika an bayyana cewa gwamnan ya kuma baiwa masu sayar da shanu da lamarin ya shafa naira miliyan 20 a matsayin diya. Halilu Muhammad, wanda shine shugaban ƙungiyar ta masu nomawa da sarrafa albasa reshen jihar Imo, ya shaida manema labarai cewa asarar da manoman suka tafka ta wuce ta miliyan 10. Inda ya ce ta kai ta sama da miliyan 13, amma a cewarsa gwamnan ya ce ba za a yi bari a kwashe daidai ba. Muhammad ya ƙara da cewa a halin yanzu miliyan 10 da suka samu tuni shugaban ƙungiyar manoma albasa ta ƙasa baki ɗaya Aliyu Mai ta samu Isa ya kasafta su inda ya baiwa waɗanda lamarin ya shafa.
To, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta tabbatar da cewa ranar 31 ga watan Yuli ne ranar dakatawa da yi wa 'yan ƙasa rijistar katin zaɓe. Kazalika hukumar ta ce duk wani wanda ya rijista fiye da ɗaya to ba zai samu katin shi ba ko da guda ɗaya. Shugaban hukumar reshen Abuja, Alhaji Yahaya Bello, ya bayyana haka a lokacin da yake gabatar da taron hira da manema labarai game da shirin su na zaɓen shekarar 2023 a garin Abuja. Bello ya ce za a dakata da ci gaba da rijistar ranar Lahadi 31 ga wannan wata, inda ya ce wanda za a saura kawai su ne wanda suke jiran fitowar katinsu. Ya ƙara da cewa hukumar ta ƙara lokutan rufe yin rijista a ranaku har zuwa ƙarfe 5 na yamma, har da ranakun Asabar da Lahadi. A cewar shi, hakan zai baiwa al'umma da suke da burin mallakar katin zaɓensu damar mallakar katin kafin cikar wa'adin da aka zayyana a baya. Ya ƙara da cewa wanda aka yi wa rijistan za su samu nasu katikan a watan Oktoba. Shugaban reshen Abuja ya bayyana cewa hukumar ta yi bincike akan zargin cewa ma'aikatanta na karɓan na goro a hannun al'umma kafin su yi musu rajista. To, wata mata aure ta hallaka mijinta ta hanyar zuba mishi gubar acid saboda ya yi mata kishiya. Matar ta yi wa mijin nata wanda suka shekara 12 tare wannan ɗanyen aiki ne a ranar Lahadi a unguwar Apo da ke Masaka a jihar Nasarawa. Wata majiya ta ce a baya-bayan nan mamacin mai shekaru 42 na yawan samun saɓani da matarsa kan shirinsa na ƙara aure. Majiyar ta ce a baya matar ta taɓa kwashe kayanta daga gidan mijinta na tsawon shekara 5, daga baya shi kuma ya yi aure. A cewar majiyar, sun ji hayaniya a gidan mamacin ranar Lahadi, kuma ko da suka shiga gidan matar ta riga da ta yi wa mijin nata wanka da gubar acid har jikinsa na zagonyewa. Wani ɗan uwan mamacin ya ce sun riga da sun yi mishi sutura bisa tsarin addinin Musulunci kuma sun shiga neman matar. Sai dai kawo izuwa haɗa wannan rahoto ba a samu jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ba. To, a labarin ƙetare kuwa, wasu gugun giwaye kusan su 50 sun faɗa gonakin mutane yayin da suka lalata amfanin gona mai tarin yawa a ƙasar Mozambique. Bayan da rahotanni suka ce giwayen sun fice daga gandun dajin da suke tsare a ƙasar Zimbabwe mai makwabtaka da ita. Wani jami'i a Mozambique ya ce giwayen sun tsallaka yankin gundumar Manica da ya yi kan iyaka da ƙasar Zimbabwe. Gwamnan yankin Francisca Thomas ta shaida wa gidan talabijin na Mozambique TVM cewa mutanen yankin ne suka shaida hukumomi ƙorafinsu game da ɓarnar da giwayen suka yi a gonakinsu. Gwamnati ta ƙara da cewa ba a samu rahoton rasa rai ba sakamakon ɓullar giwayen, to amma ta ce tuni suka tura jami'an kula da namun daji domin kora giwayen daga yankin. To, a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na ƙasar Portugal wato Cristiano Ronaldo zai tafi Ingila domin tattauna da Manchester United kan komawarsa a ƙungiyar. Jaridar Sun ta rawaito cewa Ronaldo zai shaida Manchester United ɗin cewa zai bar ƙungiyar kuma ba zai karɓi tayin da za su masa ba. A baya-bayan nan an rawaito cewa Ronaldo zai bar Manchester zuwa Atletico Madrid domin samun damar fafatawa a gasar Champions League. A gefe guda kuma, ɗan wasan gaba na Najeriya Victor Osimhen ya ce duk wani batu na sauya shekarsa jita-jita ce kawai, domin kuwa shi yana jin daɗin zamansa a Napoli. Mai horas da 'yan wasan Barcelona Xavi ya faɗa wa ɗan wasan gaba na Netherlands Memphis Depay cewa ya san na yi bayan da ƙungiyar ta ɗauko Robert Lewandowski daga Bayern Munich da kuma ɗan wasan Brazil ɗin nan Raphinha mai shekaru 25. To, kuma da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To, a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Assalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Unity.